Yanzu ina jiran ki zo ki ɓata min lokaci.
Allah sarki, ki haƙuri.
Halima?
Me ya faru?
Me zan gani haka?
A ina kuma?
Wai kina nufin har yanzu baki daina irin wannan shigan naki ba?
To dalla malama ki mun shiru. Wani irin shiga?
Baki san ba kyau Allah ya hana ba?
To ai bin Allah ba kaya yake ba, a zuciya yake. Irin ku gudana muka gansu da hijabi kuma suna saba masa. Ki har kina da bakin magana ne?
Allah ya baki haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
‘Yan mata, barkanku da zama.
Barka dai.
Da Allah in ba za ku damu ba, zan so na ɗan zauna da ku, mu ɗan tattauna wasu al'amura. Ina zaune a can kusa da ku. Na ji kuna ɗan tattauna wasu al'amura da ya shafi addini da kuma mu'amala da kuma halayyar mutane. In ba za ku damu ba, zan so na ɗan zauna da ku domin mu ɗan tattauna wasu al'amura in dai ba zan shiga lokacin ku ba. Malama, dala ko zan san sunanki?
Sunana Halima.
Halima, Halimatu Sa'adiyya. Masha Allah, suna mai daɗi. Yanzu misali nake so na baki. Wani ne zo ya same ki, ya ce miki mahaifinki ya aiko shi akan ki wanke mishi kaya, ko kuma ki mishi shara, ko kuma mamanki ta ce ki wanke wanke. To a lokacin nan sai kika kalla wannan wanda ya gaya miki maganan nan saboda bai kai matsayin ya gaya miki ba, kuma kin tabbatar da cewa mahaifinki ne ko mahaifiyarki ne ta ce a zo a saka ki wannan aikin nan, sai kika ƙi. Yanzu idan kika ƙi, shi wannan da aka aiko ne kika ƙasƙanta ko kuma a'a mahaifanki ne kika ƙasƙanta su? Ina so in sani.
Mahaifana.
To kamar yadda kika amsa cewa mahaifanki ne za su ji zafin baki musu abin da suka ce ki yi ba, to haka shi ma Ubangiji ne. Misali ne na baki. To wannan umarni da sa hijabi da rufe jiki ga ƴa mace, wannan Allah ne subhanahu wata'ala ya yi umarni da mace ta rufe jikinta domin shi ne kimanta da mutuncinta. In kika duba cikin Alƙur'ani, Allah ya yi umarni da matan musulmai gabaki ɗaya su dinga rufe jikinsu domin haka zai kasance kariya daga dukkan wani cututtuka da zai iya samun su. To saboda haka Malama Halima ko, da Allah kai ki ɗauki wannan matsalar da ƙawarki take miki nasiha kamar abin da ya fito daga bakinta ne. Wannan lamari ne wanda ya shafi addini kuma wanda ya zo daga Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu. Saboda haka da Allah ki gyara. Kin san gyara dole wani lokacin sai an daure, sai an jajirce, sai an cije sannan ake samun gyara a cikin rayuwa. Kina fahimta na? Kuma bari na baki misali. Yanzu wannan menene a hannuna?
Sweet ne.
Sweet ne ko? To bari na baki misali. Bari na baki misali. Yanzu kin ga wannan na buɗe shi, wannan kuma ban buɗe shi ba. Nan yanzu na buɗe wannan, na bar wannan a rufe. Yanzu wanne ne ya fi baki sha'awa?
Wanda aka buɗe.
Wanda na buɗe ko? To amma da zan ce zan baki kyautan ɗaya daga ciki, wanne za ki ɗauka?
Wanda ba buɗe ba.
Wanda ba buɗe ba. To wannan shine misalin mace. To haka misalin abin nan yake. A lokacin da kika yi shiga wanda bai dace ba, a lokacin da kika bayyanar da surar jikinki, to kina misalin wannan sweet ɗin ne. Kowa ya gani zai bashi sha'awa, amma in har zai ga wannan wanda gashi nan shi a rufe, to kowa zai so ya ɗauki wannan wanda yake cikin rufi, cikin rufin asirin shi, saboda wannan zai kasance abin zargi.
Zai iya yiwuwa ƙuda ya taɓa, zai iya yiwuwa wani abu ya taɓa, misali dai kala kala. Kina fahimta na? To so da ka baiwa Allah ki samu ki gyara. Kin ga wannan a misalce kenan na baki misali. Kin gane? Na'am. To masha Allah, Allah ya shirya da mu. Ke kuma malama wace ce?
Malama Aisha.
Malama Aisha. To na yi farin ciki sosai game da yadda kike yi ma ƙawarki nasiha. Sai dai yanayin nasiha yadda kika biyo mata da yanayin nasiha, duk wanda za a bi mishi da irin ta wannan sigar, to ba zai amfani da abin da ake so a ga masa ba, ba zai karɓi, ba zai amfana da abin da ake so a sanar da shi ba, kuma ba zai tasirantu da abin da ake so a tunatar da shi ba. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yake ce mana, ya kai ma'aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kira mutane, ka yi wa'azi, ka yi da'awa cike da hikima da kuma wa'azi mai kyau, salo mai kyau. A cikin wani aya kuma a cikin Alƙur'ani Allah yake ga mana cewa da a ce ka kasance mai tsanani, mai kore mutane daga rahama Allah, to da mutanen nan da kake kiransu wato sahabbai, da sun kauce wa hanyarka, da ba su amshe ka, da ba su amsa kiranka ba. Saboda haka da Allah wannan salo da kika biyo mata da shi, kin yi ƙoƙari, amma ba salo ba ne, ba hanya ba ne, ba kuma wato yanayi ba ne na hikima wanda zaka iya kiran mutum zuwa ga shari'a. Kuma faɗinki da na ji kina cewa ai tsoron Allah a zuciya yake ba a kaya ba ko a jiki, tabbas haka ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana haka. Kuma sanadiyan haka ne ma wasu da yawa daga cikin waɗanda suka shagaltu da saba ma Allah suke kafa hujja da cewa ai tsoron Allah a zuciya yake. Amma ina so in sanar da su cewa kuma in tunatar da su, sun manta kuma ɗayan hadisin manzo Allah da yake cewa lallai a cikin jikin mutum akwai wani tsoka wanda idan ya gyaru to dukkan jiki ya gyaru, kuma idan ya ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ƙarshe ce mana menene wannan? Shine zuciya. Muna gana? To Allah ya taimake mu gabaki da Allah ya sa mu gyara halayen mu gabaki ɗaya. A nan zan bakku domin ku ci gaba da gudanar da al'amuran ku. Ku yi haƙuri fa, na ɗan ɓata muku lokaci. Ni ma ina da abubuwan da zan yi.
A'a, ba damuwa ba. Mun gode.
Sai dai ga sweet da na buɗe shi, wanne za ku ɗauka daga ciki? Ke wani?
Wanda ba a buɗe ba.
To wanda ba buɗe wata wani zuwa nan za mu kai shi bola kenan ko? Tunda shi aka buɗe shi. To alhamdulillah. Na gode muku, sai an jima. Assalamu alaikum.